Shine ya isko jam'i da nufin azahar, sai da ya bi jam'in, bayan an sallame sai ya fahimci la'asar ce. Shin malam, menene matsayin sallah tai?
Na'am. Ya bi jam'i, na'am, ya bi jam'i yana tsammanin sallan azahar za a yi, bayan an kare kuma ashe la'asar ce. To kaga da azahar da la'asar ba ɗaya suke ba. Dan haka matsayin sallansa shine bai da sallah, sai ya sake ta. An fahimta? Wannan wanda ya wannan sallah bai da sallah, don haka dole sai ya sake ta. Ita farilla, kowace farilla ba makawa a yi ta akan niyyarta. Innamal a'malu bin niyyat. Wasu sun juya abin zaka an ɗauko cewa mai nafila yana iya bin wai mai farilla yana iya bin mai nafila, wanda kuma alal akasi ne. Kamar in ce maka wai jirgin ƙasa yana iya bin hanyar mota, za ka yadda? Aka kowane matsayin shi daban. Don haka yadda kaga Allah ya bambanta, to dole wannan fa nafila fa in ka so ne kai, in baka so ba sai kai ba, Allah ba zai kama ka da shi. Amma wannan farilla ne Allah ya rubuto, don haka ma aka halicce ka. Don haka kuma ka zo ka daidaita su, wannan shine babban kuskure. Allah ya kare mu. Don haka jama'a, yana da kyau mu fahimci wasu abubuwa. Malaman da aka yi a wannan ƙasan da ma na wajen ƙasan nan, kowane malami za ka ga yana da alƙibla, yana da shugaba wanda yake koyi da shi. Haka ne? Fa khairu qarnin ma ata fihi nabi thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi. Sai ce fa malikun wa ahmadun wa shafi'u abu hanifata Imamu tabi'i wa kulluhum ala huda min rabbihim wal ikhtilafu rahmatun lil ummati. Waɗannan duk mabiyan namu manyan malamai, ba a hana ka bi Imamu Shafi'i ba ko Imamu Abu Hanifa ko wani daga cikin malaman mazhaba. Domin yanzu mazhaba tabbatatta a musulunci wanda take da littattafai da aka rubuta, muna da mazhaba 38, amma mafi shaharansu ita ce mali, ita ce guda huɗu, arba'atu mazahib. Waɗannan su ne mafi shahara. Ba fa ƙaramin aiki ba ne, ba wasa ba ne kawai ka bushi iska ka ce ni yau ba mazhaban Malikiya nake ba, Shafi'iya nake. A wani matsayi ne a ilimi ake kaiwa tukuna kai wannan. An fahimta? Ba kawai in ka bushi iska yau ni dan Malikiya ne, gobe ka sha wata iskan kuma ka ce ni dan Shafi'iya ne, kai yau ni ban ma bin kowa, ni dan mazhaban Sayyidina Abubakar ne.
Allahu Akbar.
Sai a tambaye ka, Sayyidina Abubakar na da mazhaba ne? Eh, Sayyidina Abubakar mabiyin manzon Allah ne sak. Ya mance shi mazhaban ba son zuciya ba ne, fahimta ce da Allah ya sa ma waɗannan. Sayyidina Abubakar, ai waɗannan shugabannin namu na mazhaba, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, kowannensu ya dauranta daga khulafa'ur rashidin. Sayyidina Imamu Malik yana bin mazhaban Sayyidina Umar ne. Imamu Shafi'i shi kuma ya saita da mazhaban Sayyidina Abubakar. A cewa Imamu Ahmad bin Hanbal shine ruwa masu aiki, sannan shi kuma Sayyidina Usman yake koyi da shi. Sai Imamu Abu Hanifa Nu'man, shi kuma da Sayyidina Ali yake koyi. Shi ta zaka ga nauyin abin. Yana da kyau mu fahimci haka. In an ce mazhaba ana nufin fahimta. Wani mutum ya saki matansa a sahabbai, ta taba shi sai ce mata anti ɗalikun ilahi ne, na sake ki har wani lokaci. Kawai sai ji son ta ya dawo, sai ya gidan Sayyidina Abubakar, ce amirul, ka ji ga abin da ya ce, ai ta saku har abada, babu aure tsakanin. Sai je gidan Sayyidina Umar, sai ce a za ka iya auren ta bayan shekara 40. Sai kuma gidan Sayyidina Usman, ya ce a kana iya auren ta bayan shekara 1. Sai je gidan Sayyidina Ali, ga abin da ya shiga tsakanin da mata ta, ya ce a kana iya auren ta yanzu bayan awa 1, inda Sayyidina Ali. Sai ce amirul mu'minin, ba zan bar gidanka ba sai ka tantance min wannan fatawoyin. Ga abin da Sayyidina Abubakar ya ce, ga abin da Sayyidina Umar ya ce, ga abin da Sayyidina Usman, kai kuma ga abin da ka ce. Ya ce wallahi duka ba mu maka fatawa da sare ba, duk da Alqur'ani da sunnan Annabi muka yi maka. Saboda haka duk wanda ka ɗauka ka bi, to ka bi daidai, kuma za ka haɗu da Allah ba matsala. Wannan fa shine hakikanin mazhaba. Sai wani ya juye da abin, ce ai su fi Imamu Malik kuma sun kirkiran ma Allah wani addini. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ka shirya mu, Allah ka dora mu akan daidai. Na'am, masha Allah.
Ka yi min addu'a ko kuma me ya kamata in rinka faɗa idan na yi fushi, domin malam ina da saurin zuciya.
Na'am, saurin fushi, yana da saurin fushi. To shi kuma saurin fushi, wato algabab, shi hushi wani garwa shine na shaidan wanda yake ruruwa jikin ɗan adam. Shaidan ya gaya wa Annabi Musa, ya ce in ɗan adam ya yi hushi, ni ke shiga cikin jinin jikinsa. Ya ce baka ganin ɗan adam sai kaga ya yi kama da kare. Ya ce a lokacin ni ne cikin bakinsa, ni ne cikin idonsa, ni ne cikin jinin jikinsa.
Don haka da aka je yadda fushi yake, sai manzo Allah ya ba mu shawara, ya ce in kai fushi kana tsaye to ka zauna. In kai fushi daga zaune, ce ka kwanta. In kai fushi daga kwance, ka rufe idonka kuma ka daure kar ka ce komi, saboda wani garwa shine na Iblis. Kana iya furuta wata kalma ta zama sanadiyan yanke maka hukuncin kisa bayan ka dawo hankalinka. An fahimci wannan? Don haka wajibi ne in mutum yana saurin fushi ya ta roƙon addu'a, ana karanta sunan Allah, ya Kudusu, ya Kudusu, sai Allah ya janye maka fushi gaba ɗaya. An gane wannan? Don haka muna roƙo Allah ya tsare mu. Sai kuma maganan fushin da zai sa sai ka ji mutum ya zo ya ce, "Malam, ni ne na yi fushi, na saki matata cikin fushi. An ce duk wanda ya saki cikin fushi sakin bai tabbata ba." To ba gaskiya ba ne. Fushin da ake nufi shine fushin da za ka yi a sa hannu cikin aljihunka duk a kwashe kuɗin, baka san an taɓa ba saboda ka hau sama. In fushin bai kai wannan ba, to ka sani ba fushi ba ne, labari ne ake baka. Allah ya tsare mu, Allah ka yi mana muwafaka. Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.